Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Tauraruwar Ashura. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake mana bayani akan taurarin matan da suka ba da irin tasu gudunmawa a waƙiyar Ashura. Tare da ni mai gabatar muku da shirin, Narjis Kabir. A kusa da ni ko muna tare da manyan baƙinmu kamar su Malama Asiya Adamu Aliyu. Malama, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri namu. Da kuma Malama Khadija Yunus Sa'id, kuma muna yi muku barka da zuwa a cikin wannan fili namu. To Malama Asiya, za mu fara da ku. Kamar zaman da ya wuce, in ban manta ba, kuna mana bayani dai akan tambayar da muka yi muku, to sai muka katse ku muka koma zuwa ga malama. Insha Allah za mu so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
To insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
To kamar tambayar da kuka yi mana akan dalilin da ya sa mata suka bi jagoransu Imam Hussein zuwa ga Karbala, to mun ɗan yi bayani dalilai kaɗan a taƙaice.
Karbala kenan, Lallai kam.
To sai na ƙoƙarin janyo hankalinmu gaba ɗaya cewar shi al'amari na tarihi ko na labari ko na ƙissa ma na Alkur'ani ko na ƙissosin annabawa da za mu karanta, to kai ya zamanto kawai mun karanta shi a matsayin tarihi ya wuce. Mu duba mu ga wace wazifa ce ta hau kanmu a wannan zamanin da muke ciki domin mu sauke ta. Idan akwai Imam Husaini a zamanin shekara ta 61 bayan hijira, to a wannan zamanin ma gashi nan imamin zamaninmu Imam Mahadi yana neman wannan taimako ɗin. Ya tsawon shekara 1192 kenan shi yana raye. Yana kuma neman taimako kamar tun wasiƙar da ya aika wa ɗaya daga cikin manyan sahabban shi cewar idan ya zamanto tsakanin 'yan Shi'a akwai haɗin kai da kuma cika alkawari da son juna da tausayawa juna, da sauri zan zo. To mu a tsakaninmu da muke kiran kanmu Shi'a, abin ma kafirai, akwai kuma wanda ma ba su karɓi wilayar Ahlul Bait ba. To mu me muka taɓuka? Cin muna son junanmu? Muna cika wa junanmu alkawari? Muna da rahama da mawadda da ra'afa a tsakaninmu? Babu. Wani hali namu muka gyara domin Imam ya ji daɗi? Wane tarbiyya muka ba wa yaranmu? Wane irin gudunmawa muka ba wa maƙotanmu da danginmu da iyalanmu domin mu ƙarfafa su? Mu sanar wani abu muka yi domin mu sanar da Imam Mahdi ga duniya? Akwai wanda ba su san shi ba da yawa. Yawa za mu yi awanni ƙila akan waya da social media. Wani saƙo muka iya isarwa da ya shafi Imam Mahdi domin mutane su tashi su gane, eh, ashe akwai imamin su wanda idan ya zo zai cece shi daga halin da suke ciki. To abin da ya kamata mu yi wa kanmu tambaya kenan kuma mu yi ƙoƙarin gyara. Wannan kenan a taƙaice, saboda kan mu fita daga shi asalin maudu'in namu.
Malama, za mu koma zuwa ga wajen malama ta ƙarasa mana bayani kenan. To malama, har yanzu dai kuna cikin yi mana bayani akan wace gudunmawa ce mata suka bayar a cikin waƙiyar Ashura. To za mu so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. To masu sauraron mu, muna taya ku, muna ƙara taya ku juyayin zagayowar watan Muharram, wata na baƙin ciki, wata na kisan gilla da aka wa 'ya'yan gidan annabta da cin fuska da aka yi musu.
Insha Allah. Sannan muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga imamin zamanin mu, sahibul asr waz zaman, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To malama, idan ba manta ba, tambayar da kuka yi shine ci gaba da bayani ko akan wani irin gudunmawa mata suka bayar a waƙi'ar Karbala.
Ashura, eh.
To idan ban manta ba, mun faɗi kaɗan daga ciki, kamar abubuwa uku kan muka faɗa. Wanda na ƙarshe mun yi magana akan cewa kariya da suka ba wa imaminsu, banda sadaukar da 'ya'yansu da suka yi ko mazajensu, hana a kashe shi. Wanda muka ba da misali da Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Maganar da ta yi da Umar bin Sa'ad akan hana kisan imamin zamanin ta, Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
To banda shi, akwai wata gudunmawar da mata suka ba shi ne kula da yara. Wanda kamar yadda kuka sani, kula da yara abu ne mai kamar wuya. Misali, ba abu ne da zaka ce kawai zauna mutum ya zauna ba. Ko kar ka fita kaza. Ta yaya? Duba da gurin da aka yi yaƙin nan, ba wai gidajensu ne a gurin ba. Hasali ma za mu ce tantuna ne suka kafa. Ko ba haka ba? Wanda duba da cewa tantuna suka kafa, kin ga ba tanti ɗaya ba ne, ballantana a ce duka an haɗe yaran nan a guri guda, ba za a samu wahala ba, za su sha wahala wajen kula da su ba. Wannan kenan. To kun ga za mu ce akwai kula da yara. Wanda wani lokacin za ki ga idan ya zama guri da yara, kuma abu ne na yaƙi, maza a ce sun fita, wannan yaro zai iya fitowa, ɗaya kenan. Ya haɗu da mahaifin nashi, ko shi mahaifin ya gani, zai iya raunana imaninsa.
Lallai kam, eh.
Ko ba haka ba? Inda wani lokacin ake ga abin da kake so, ka ga fa yanzu idan na tafi na je yaƙin nan, shi kenan fa mutuwa ce. Yaro na wani hali zai shiga? Kin ga shi ma wani abu ne da zai taɓa ran mahaifi, misali mu ce tunda shi ne zai je yaƙin. Ko kuma na bar iyalina, matata da 'ya'yana, in aka kashe ni, wannan abu, wanne yanayi za su shiga?
Lallai kam.
Duba da cewa kin ga an taho da matan, an taho da 'ya'yan. Yanzu abin da zai raunana imanin ka fa gashi. To menene, mata sun jajirce wajen su ga sun kula da yaran nan. Haka ba ta faru ba.
Na'am.
Ko ba haka ba? Wannan kenan. Banda kula da yara da su matan suka yi, akwai kula da wanda suka ji ciwo. Misali za mu ce, kamar yadda muka sani, tunda da mata wanda suka ji ciwo za a dawo da su ne maza, su kuma matan za su tashi su kula da ciwukansu, idan magani ne su ba su, idan ɗaure ciwon za a yi a ɗaure. To duba da cewa mace tana da aɗifa, misali tana da ihsasi, rauni, tana da saurin rauni, ko ba haka ba? A ce mutum mace ce za ta zo ta ga wani ciwon, misali raunuka ne dai, wani ciwon idan ta gani, idan da za ta bi ihsasas ɗinta, misali ihsasin da take da shi ko aɗifa, rauni da take da shi, ba za ta iya wannan ba. Amma menene, a waƙiyar Karbala za mu ga ba su bi wannan ihsasin ba su mata.
Eh, ba su yi wannan raunin
ba. Yani ba su bi wannan aɗifa da suke da shi ba, wannan raunin da suke da shi ba su bari yayi galaba a kansu wajen kar su kula da wanda aka raunana ba. Kin ga wata gudunmawa ce za mu ce sun bayar, sun kula da su wanda suka ji ciwo. Banda wannan, abinci, kamar yadda muka sani, matan dai su ne za su yi abincin su bayar. A wancan zamanin za mu iya cewa biredi, tunda shi ne abincin da su suke ci, ko mu ce gurasa, ko su ne za su yi wannan gurasa, duba da cewa wani lokaci ne na yaƙi, raunin su duk da haka ba su bari ya yi galaba ba. Za su je su yi, yara ba su bari sun hana su yin wannan, sauke wannan nauyin ba. Na su yi abinci su bawa, su tanadar da abincin da za su bawa su wannan wanda suke yaƙi, yani maƙiyansu kenan, sahabban Imam Hussein alaihi salam. Wannan kenan.
To sannun ku malama, kafin mu je tambaya ta gaba za mu koma zuwa ga Malama Asiya, ita ma sai ta ɗaura mana. To malama, sannun ku. Tambaya ta gaba da take cewa, kamar yadda muka sani cewa abin da ya keɓanci yaƙi ba mata a ciki. To a lokacin Ashura kuma sai muka ga mata. Za mu so a bayyana mana hikimar kasancewar mata a cikin wannan waƙi'ar.
To, hikimar kasancewa mata a
A cikin waƙi'ar Ashura.
To, bismillahir rahmanir rahim. Abin da za mu iya ɗan kawowa mu ce, kasancewar mata a Karbala, sai mu koma shi ga kamar misali al'amarin Gadir. Kamar yadda Allah Ta'ala ya ce wa manzo, idan baka sanar da khalifa bayan ka ba, baka faɗi wane ne wasiyinka, wazirinka, khalifa bayan ka koma ga rahamar Ubangiji ba, to kamar risalar taka ba ta yi ba. Aikin da ka yi na annabta da saƙon da ka isar zai tafi a iska, kamar ba a yi ba. To idan ya naɗa wannan magajin, shine wanda zai ci gaba da hanyar da shi Ya kafa ta, shi kuma ya ci gaba da bata kariya da kulawa da ita da kulawa da al'umma. Shine wakili. Kamar misali mutum ya yi rayuwa ba shi da ɗa, to idan bai samu ɗa ba, to kin ga kenan zai iya zamantowa naslin shi ya yanke, tunda ba wannan ɗan ne daman zai haifi wani, wani ya haifi wani, sai dai kila yan uwa yawwa, sai dai yan uwa kila su tuna da shi ko wani abu.
Sai zama ya bar baya kenan,
Amma dama almuhimmi mutum aikin da ya aikata shine muhimmi.
Lallai kam. Lallai.
To amma idan ba shi da ɗa, kin ga kenan ba za a ce to wannan ga 'ya'yan shi ga zuriyarsa ba, inda babu. To aikin da manzo sallallahu alaihi wasallama yayi, idan ya zamanto babu wasiyi, babu wanda zai ci gaba da hanyar, to kawai zai bi iska ne, tunda kowa ma zai iya zuwa ya ɗau abin da ya ɗauka, wanda ba sa so su goge abin da ba sa so, kamar yadda muka ga ya faru ɗin. Ko yanzu muka duba waɗanda ba su bin mazhabar Ahlul Bait, ba su karɓi wilayar Ahlul Bait ba, da yawan abubuwa ba su da shi, ba su samu ba.
Lallai kam. Lallai kam.
To shi ma wannan al'amari na Ashura kamar haka ne. Akwai hadisin ƙudsi da Allah Ta'ala yake cewa, wasu sai suka ɗau abun a juye, suka ɗauki hadisin a juye, amma ba haka ba ne ba, waƙi'iya ce, gaskiya ce, abu ne da yake a bayyane kuma hankali yake aiki da shi.
Na'am.
Inda Allah Ta'ala yake cewa ya Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laula ka lama khalaqtul aflak, idan da babu kai ba zan halicci duniyan nan da abin da take ciki ba, sammai, ƙasai, taurari da komai. Sannan walaula aliyun lama khalaqtuk, idan babu Imam Ali ba zan halicce ka ba. Sannan walaula Fatima lama khalaqtukuma, idan babu Sayyida Fatima ba zan halicce ku ku biyun ba. To sai wasu suka ɗauka, a to kenan mu muna ɗauka cewa Imam Ali ya fi manzo, ba haka ba ne. Kamar misalin da na bayar, idan mutum ya gina gida alhali ba shiga zai yi rayuwa ba, to me amfanin gidan?
Lallai kam.
To Allah Ta'ala ya halicci duk duniyan nan ne da abin da yake cikinta saboda ɗan adam ya zo ya tarbiyyantu, ya isa ga hadafin halittarsa, shine kamala, shine ya zama kalifan Allah a doron ƙasa, ya siffanti da irin siffofi na Allah Ta'ala. In Allah gafur ne, kama a same ka kana da gafaran an maka abu. In afu ne, a same ka kana da afuwa, ba mai riƙo ba. Idan rahama ne, a same ka kana da rahama ga mutane. In razik ne, kai ma ka zamanto in ka samu abu ka bayar, ko ba haka ba?
Lallai.
To sai ya zamanto an halicci mutane an zuba su kara zube, ba wanda zai zo ya musu irshadi, ya nuna musu ga inda za ku bi, kenan ba manzo sallallahu alaihi wasallam. To me amfaninta?
Lallai.
Babu amfani. Ka gina gida babu mai zama, ko ba haka ba? Ko kuma mace ba ta da juna biyu ba, ta je kasuwa ta siyo kayan jarirai, ta sai gado na jarirai, ta sai shimfiɗa, ta sai kayan sa, ta sai fida, ta sai pampers, ta sai komai ta aje. Sai a ce mata a'a, yaro zaki haifa, ta ce a'a, ba ma shirin, kila ma ba mata da aure. Za a ce to wannan me amfanin ta? To kin ga kenan mutum, Allah Ta'ala sai ya halicci duniya.
Lallai kam ba amfani.
Da ya halicci duniya sai zamanto babu mai irshadi ga al'umma, to me amfanin ta? Na farko.
Lallai kam ba amfani.
To na biyu kuma da Allah Ta'ala yake cewa da ba halicci Ali ba zan halicce, da babu Ali ba zan halicce ka ba, shine manzo sallallahu alaihi wa sallam, risalar da ya kawo da aikin da ya yi, idan babu mai gudanar da shi bayan babu shi, babu mai bayar da wannan ilimin, babu mai irshadi, babu mai bashi kariya daga kan wasu su zo su juya masa fasali, su juya masa fuska, to mai amfani shi? Babu amfani. To ka yi wahala ka ajiye abu, su zo su dagula su yanda suka ga dama da shi, ba za a same shi yanda ya kamata ba.
Lallai kam.
In shiriya ce, al'ummar da suka taho bayan ka ba za su shirya ba.
Lallai kam.
Idan abu su gane abu mara kyau ne, al'ummar da suka biyo bayan manzo kenan ba za su gane ba. To kenan babu wanda zai ja ragamar al'umma. To tun farko ma ai gwanda ka a yi.
Lallai.
To ita kuma Sayyida Zahara me yasa? Saboda idan babu Sayyida Zahara, babu wacce za ta tsatsanta za a samu a'imma wanda bayan manzo, bayan Imam Ali, bayan manzo da Imam Ali za su ci gaba da hanya.
Na'am.
Dole ne ya zamanto akwai wani wanda takhassusi ne yake da shi daga Allah, ƙwararre ne daga Allah Ta'ala, fannin Allah ne ya kimsa mashi, ba shi ya zauna ya zo ya koya ba. Bambancinmu da waɗanda ba su ɗauki a'imma a matsayin jagora ba kenan. Kawai sun ɗauki shi kenan, shi kawai duk inda ya ɗan abin da ya sani. A'a, shi wannan abu ƙwararren abu ne. Ba yanda za a yi mutum ya kunna wuta ya ce kar ta ƙona abu, sai ta ƙona.
Lallai kam.
Ba yanda za a yi mutum ya zuba ruwa Ya ce kai ya jike. Bayan da za a yi mutum ya cire zaƙi daga zuma, wani abu ne tsararren abu, kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa a Qur'ani cewa komai ya tsara shi bi ƙadar, da ƙadarin shi. To ƙadarin hidaya da irshadi da kuma mutane su fahimci hanyar gaskiya ya tana damfari ne ga Allah. Shi kuma Allah Ta'ala ya bawa bayin da ya ga sun cancanta, zaɓaɓɓu, annabawa da ma'asumai. Idan ba a nan ba, babu shirya. Ita hanyar shiryan nan ƙwaya ɗaya ce rak. In ka bi ka tsira, in ka kauce da gaske za ka halaka ne.
Lallai kam. To malama sannunku.
Hanyar shaiɗan su da yawa, amma hanyar shirya guda ɗaya ce.
Lallai kam. To za mu ɗan katse ku mu koma zuwa ga Malama Khadija. To Malama Khadija, tambaya ta gaba da take cewa, wace gudunmawa mata suka bayar bayan gama waƙi'ar Ashura?
To, bismillahir rahmanir rahim. Yawwa, kamar yadda muka bayani a waƙi'ar Ashura, mata sun ba da gudunmawa daban-daban wanda muka kawo kaɗan daga ciki. To haka kuma bayan waƙi'ar Ashura shi ma sun ba da gudunmawa daban-daban. Kamar wace irin gudunmawa? Kaɗan daga ciki za mu iya cewa shine kula da yara dai za mu ƙara faɗi bayan kashe iyayensu da aka yi, ko ba haka ba? Sun rasa iyayensu maza, to mata sun ba da gudunmawar su kula da su. Banda kula da su da za su yi, ko mu ce kula da su kamar ta yaya, su yi magana da su wajen su rage musu wannan raɗaɗin da ke cikin zuciyarsu, ko ba haka ba? Inda kamar yadda muka sani, rashin mahaifi, ka rasa dai wani jigo naka na rayuwa, abu ne mai wahala, ko mu ce abu ne mai ciwo a rai Ga babba ballantana ga yaro.
Lallai kam akwai ciwo, zai zama suna kwantar musu da hankali da sauransu. Lallai kam.
Banda wannan akwai kula da wanda aka bari, misali an kashe musu 'ya'ya, an kashe musu mazaje. Kin ga sun zama su dai matan su kaɗai suka rage kenan. To kula da su. Wa'inda aka kashe wa mazaje sun kula da su, su ma kamar ya wajen su ga sun yi magana da su, sun faɗa musu abubuwan da zai sauƙaƙa musu wannan raɗaɗi ko wannan azaba da take cikin ransu na rasa ɗa da suka yi da kuma rasa shi miji da suka yi. Kamar ya wajen su ma su kwaɗaitar da su wannan fa sadaukar da mijin naku da kuka yi. Ko kuma wannan sadaukar da 'ya'yan naku da kuka yi, shi ma fa ba hakan nan zai tafi ba. Akwai wani gwaggwaɓan lada ko akwai wani gwaggwaɓan sakamako da Allah ya tanadar muku ranar lahira. Wannan kenan. Kin ga mun faɗi kula da yara da suka yi wanda suka rasa iyayensu, ko kuma kula da mata da suka yi wanda suka rasa iyayen nasu su kansu da kuma mazajensu. Wanda wannan za mu ga cewa kamar Sayyida Zainab salamullahi alaiha kula da Imam Sajjad alaihi salam. Wanda idan muka duba za mu ga a lokacin ba shi da lafiya, akwai abubuwa da yawa wanda suke nauyi ne a kansa, amma saboda rashin lafiyarsa Sayyida Zainab salamullahi alaiha ita ta ɗauka. Menene ta kula da shi wajen rasa mahaifi da yayi, ƙanne da yayi, 'yan uwansa. Idan muka duba za mu ga a waƙi'ar Karbala kusan za mu iya cewa duk wasu maza da suka tafi da shi na gidan annabta ne, wanda ba na gidan annabta ba ne ba, an kashe su babu.
Lallai.
To wannan ta yi magana da shi don sauƙaƙa masa raɗaɗi. Ko ba haka ba, za ki wani lokacin yayin da kake cikin wani ibtila'i ko wani cikin tashin hankali, a nan ne za a ce misali ƙawaye in kana da su ko 'yan uwa da suke na kusa da kai, ranar su. Me yasa za su je su yi ƙoƙarin su ga sun yi magana da kai? Duk wani abu da suka san zai iya kwantar maka da hankali ko ya rage maka wannan raɗaɗin za su yi. Idan muka duba za mu ga Imam Sajjad salamullahi alaiha bayan kama mata da aka yi bayan gama waƙi'ar Karbala kenan, za mu ga duba da cewa an zo an wuce da su wajen da suka ga maƙatal, misali gurin da aka yi kisan gilla ga 'ya'yan 'yan uwan shi ne, kai za mu ce 'yan uwansa ko 'ya'yan babansa ne, ban da shi da mahaifin nasa shi kansa. Wanda abu ne mai kamar wuya misali mutum ya zo wucewa gurin da aka, ba wai aka yi kisan gillan mahaifinsa ba, ko mahaifin nasa ne kawai ya rasu a wannan gurin. Misali mutuwa normal, ta yi rashin lafiya yayi, garin neman magani an je wani guri mu'ayyan, misali ayyananne, sai ya rasa shi. Wannan ko kuma a'a, haka kawai sun yi tafiya wani tsautsayi ya faɗa musu ko wani abu mai kama da haka, ko normal mutuwa ta zo. Za ki ga idan ya je wucewa wannan ta gurin sai ya tuna wannan abu.
Lallai kam zai tuna.
Na menene mahaifinsa ne, zai tuna wannan raɗaɗin. Wani lokaci ma kiga mutum har ya yi kuka ko ya yi maganganu dai da za su nuna cewa yana cikin wani yanayi ko wannan mutuwar da aka yi masa ya tuna ta ko wani abu mai kama da haka.
Lallai. Lallai.
To haka na Imam Sajjad salamullahi alaihi shi ma haka ne. Inda shi za mu duba mu ga wani za mu ce nafsi ce, ba ma kawai mahaifin shi kaɗai ba, da 'yan uwan nasa gaba ɗaya an kashe.
Shi ma da ya ga wannan guri ya faɗa cikin yanayi na tashin hankali, inda tashin hankali na shiga cikin tsananin baƙin ciki cewa ka rasa wani naka ko ya zamu ce masoyinka. Wanda a lokacin nan Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi ƙoƙarin ta kula da shi. Zamu ce tasalli. Misali ta yi ƙoƙarin ita ma ta faɗi abubuwa ko ta yi wasu abubuwa da za su rage mishi raɗaɗin wannan rashi da ya yi. Kin ga wannan abu nawa kenan? Abu uku za mu ce mun faɗa. Banda wannan akwai za mu ga wucewa da su da aka yi har zuwa Kufa. Tunda abin farko muka Kufa aka kai su gurin majalisin Ibn Ziyad. To me ya faru a wannan majalisi? Akwai Sayyida Zainab salamullahi alaiha, ko mu ce shi Ibn Ziyad ɗin sai zo da niyyar ya kashe Imam Sajjad alaihi salam, shi da ya rage musu a wannan lokaci. To za mu ga nan ma Sayyida Zainab salamullahi alaiha wata kariya ce, kuma ce wata kariya ce da ta ba wa Imam Sajjad alaihi salam wajen kada a kashe shi. Wanda muka duba za mu ga kaɗan daga cikin abin da take cewa shine, shin shi ma so kake ku kashe shi, ko kuma kisan gillan da kuka yi wa ahalin gidan annabta ba ku bar kowa ba, bai ishe ku ba har sai kun haɗa da shi? Za mu ga Sayyida Zainab salamullahi alaiha za a ce kamar ta rungume shi ko ta je kusa da shi dai ta kare kada ya kashe shi, wanda take nuna cewa idan dole sai ka kashe shi to sai dai ni ka fara kashe Misali kenan ba za ta bari a kashe Imam Sajjad salamullahi har sai an ɗauki ranta.
Kashe ta kafin shi. Kashe ta,
Wanda za mu ga daga ƙarshe shi Ibn Ziyad ɗin ya haƙura da kisan, abu ya wuce. In ga wannan menene? Shi ma kariya ce da suka bada ta bawa Imam Sajjad salamullahi alaiha. Wannan kenan. Banda wannan kariyar da ta bayar, za mu ga Sayyida Zainab salamullahi alaiha da ragowar mata. Kamar yanzu za mu ce Fadima yar Imam Hussein alaihi salam, ko matar Shirbab wanda aka kashe wa ɗanta shi Ibn Radi, wannan ɗa da take shayarwa. Za mu ga sun abin nan sun bayyana kaɗan daga ciki ko wasu abubuwa da suka same su a wannan waƙe a Karbala, wanda za mu ga wasu ma a gurin ko dai ba su sani ba, ko kuma akwai jahilcin rashin sanin abubuwan da ya faru da ya zamci daidai da daidai. Wanda za mu ga Sayyida Zainab salamullahi alaiha da su Fatima yar gidan Imam Hussein alaihi salam, ko kuma ita Rabab ɗin, sun yi ƙoƙari wajen su bayyana me ya faru, musamman Sayyida Zainab a cikin hudubobinta na a majalisar Ibn Ziyad a nan Kufa kenan. Ko kuma ita Rubab ɗin, za mu ga akwai lokacin da aka kawo kan Imam Hussein alaihi salam, azamallahu lakum al'ajr, da aka kawo kan shi ta ɗauke shi ta rungume shi. Tunda ita ta kasance tana waƙe waƙe za mu ce. Wannan da waƙen da take bayyana misali baƙin ciki ko tashin hankalin da suke ciki ko kaɗan daga cikin abubuwan da aka yi musu. Wannan kin ga za mu iya cewa wata gudunmawa da mata suka bayar bayan waƙe a Karbala kenan. Yin ƙoƙari wajen su bayyana me ya same su. Wannan kenan.
To sannan ku malama, ana mana ishara cewa anan ne lokaci ya mana halinsa. Insha Allah muna muku ban kwana tare da Malama Asiya, kuma muna muku ban kwana. To insha Allah masu kallon mu duka duka anan ne shirin ya zo ƙarshe. Insha Allah ku tarbe mu a zama na gaba. A madadin ni da ke gabatar da shirin, Narjis Kabir.